Sai taimama, to taimama ita ta komai sauƙi a cikin su. Dan taimama ana shafar ƙasa ne sau ɗaya, kuma gaba biyu ake shafa a taimama, fuska da hannu zuwa gwiwar hannu, zuwa wuyar hannu kai. Shikenan an gama taimama. Idan ka zo yin taimama kamar yadda hadisi riwayar Bukhari da Muslim suka nuna, hannayenka guda biyu zaka dafa ƙasa da su. Idan ka ɗauko su haka sai ka hure su, ka hure me ko ƙurar ko ma menene da yayi da ka ɗebo da hannunka, kana hure su, shikenan hannayen naka yadda suke haka sai ka yi ta murtsuka su haka da juna, dama da hagu, tafin hannu da bayan tafin hannu kowanne da tsakankanin yatsun. Ka gama haka zuwa wuyan hannu haka duka ai, sai kuma ka yi sai kawai kuma ka shafa fuskar ka gaba ɗaya haka, dama da hagu daga wurin haka na haka na haka ko ina, shikenan sai sallah. Duk wanda ya koya ma wani abu ba wannan ba ta ma billahi sai ya wahala da kai kawai ya baka wahala. Ba a bugun kasa sau biyu, hadisin da ya nuna bugun kasa sau biyu da'ifi ne. Ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna haka da'ifi ne. Ina ba ta fahimta. Da kuma cewa ba a raba hannayen ana wani haka ana haka da ɗan yatsa. Wato da aka ce mutum yana jawabi ga irin ba mutum kamar wani gwaninta haka ba haka ba ne, mutum zai tsaya ne da hadisi ya dora shi haka.
Ana yin taimama masallaci ya sallah a ciki.
Za ka iya yin taimama a gida ka je masallaci kai sallah. Cewa dole taimama sai ka haɗa ta da sallah dab da dab, kana gamawa ka tashi. Ba hadisi manzo Allah ne nuna haka ba. Cewa ba a yin sallah sama da ɗaya da taimama ɗaya ba hadisi manzo Allah ba ne. Ka zo azhar da lasar sun ko isma baka samu rawa da ka zo kuma gashi za ka yi sallar azhar da lasar lokaci guda da taimama ɗaya da za ka iya yin su. Ko kai azhar ɗin ka tashi kai nafila. Ma'ana taimama ba madadin alwala take ba. Ai albadalu ya'khudhu hukm al-mubdal minhu. Ina fata an fahimta. To waɗannan ababai kun gansu su ne wannan su aya ɗaya kawai ta ƙunshe su su duka. Asalin Qur'ani yana da mu'jiza. Sannan taimama ana shafar abin da yake sunan shi ƙasa. Dutse wanda yake akan ƙasa hukuncin su ɗaya da mai ƙasa. Ba a shafar ciyawa, ba a shafar bishiya. Ana iya shafar bango idan ba a yi masa fenti ba. Ka shafi bangon jikin katangar ka kai taimama ya halatta. Amma inda fenti ba za ka yi ba. Siminti ƙasa ne shi ko ba ƙasa ba ne, ko akwai chemicals? Mu tambayi dai masana dai. Ƙasa ne tsantsa ko akwai waɗansu haɗe-haɗe? In dai akwai waɗansu haɗe-haɗe, wannan dai muna buƙatar masana don komai ka yi shi da hujja. In dai akwai haɗe-haɗe ba za ka shafa a kansa ba. Amma in ba haɗe-haɗe tsantsar ƙasa ce, to sai ka shafa a kansa.
Akramakallah. Kamar yanzu a ƙauye inda adda ginin ƙasa, za ka sami ginin ƙasan ma ko da aka yi ginin ya zama an yi kwaɓin da ruwan kwatami. To ya wannan zai kasance a yi da ita?
Yo ai najasa lokacin da ta bushe ya kasance ba ka iya nuna ta, ba ta zama najasa ba. Yanzu da aka ce nan filin sahara ce, wani ya zo ya bayan gida a wajen, wani ya zo ya bawali a wajen. Mun gani wannan bawali ne, bai halatta bai sallah a wajen ko bai taimama akan wajen ba. Amma yau da gobe, yau da gobe, an yi watanni 3, rana ta dake wajen ya bushe, iska ta kaɗa, to wannan wurin ya zama tsarki. Kar ka tsaya kana cewa katangar gidanmu ina jin ba kira ba ka sani ba, kana tsammanin shekara 20 bayan lokacin da aka kawo katangar da ruwan kwatami ne. Wannan duk zato ne. Yanzu mutum zai iya nuna najasa ce gata gata gata. To abin da baka nuna shi hukunci baya ɗaukar shi, sai abin da kake iya nunawa. Kun gane?